Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. ‘Yan uwa kaunatattu a cikin Kiristi, barkanmu da sake saduwa cikin wannan dandali na mu tada rayukanmu ga Ubangiji. A wannan rana za mu yi nazari a cikin rana na 38 a kan Romawa Sura 10 aya 8. Ga karatunmu mai daɗi a nan. Amma me Nassi ke cewa? Maganar ai tana kusa da kai, maganar ai tana bakinka, magana kuma tana cikin zuciyarka. Ita ce maganar bangaskiya da muke wa'azi. ‘Yan uwa kaunatattu a cikin Kiristi, wannan magana wanda muka karanta a yau tana mana magana a cikin nassin nan cewa maganar Allah tana kafe cikin zuciyarmu, tana nan kusa da mu, ba abu ne wanda ya yi nesa da mu ba. Saboda haka dole ne mu yi kusa da kalman Ubangiji, tunda kalman Ubangiji ma yana kusa da mu. Za mu iya kusa da kalman Ubangiji ta wurin lura da kalman Ubangiji wanda yake bayyanawa a gare mu cikin hanyoyi guda biyu. Menene hanyar nan? Hanya na ɗaya shine kalmar Ubangiji tana bayyana a gare mu a rubucaccen kalma na Allah. Kalmar Ubangiji kuma tana bayyana a gare mu a matsayinta na rayayyen kalman Ubangiji. In muka karanta wannan rubucaccen kalma na Ubangiji, za mu iya mu san rayayyen kalma na Allah. Rubucaccen nan shine wanda muka karanta, rayayye kuma yadda za mu bi mu tafi da rayuwanmu a cikin wannan lokacin azumi bisa ga kalma wanda muka karanta. Bari kalman nan da mun karanta ya sa mu yi hali mai dacewa gaban Allah. Allah kuma ya albarkace mu cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.